Su kuma Nijar sun nuna Ɓaleri, sun kama shi da shi da yaran shi, ya je wani gari Gidan Rinji a ɓangaren tsallaken Nijar. Yana shiga sojojin Nijar suka je suka kama shi, suka kama yaran shi, suka kama makaman shi.
Najeriya ta jawa kanta ƙalubale a dangane da sojojin Nijar da suka kama manyan 'yan ta'adda yaran Bello Turji. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wannan shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu da yau da kullum. An wayi gari da kama manya-manyan 'yan ta'adda a yankin Nijar, wanda aka tabbatar da cewa ita kanta ƙasar Nijar ƙasa ce wacce ta shahara wajen ƙarfin sojoji da kuma rashin goyon bayan dukkanin wani ɗan ta'adda ko kuma a ta'ammali da karɓar cin hanci. Shine ya kai ya kawo ga an samu an yi nasarar kama manya-manyan 'yan ta'adda wanda suke yaran Bello Turji, a ciki kuwa har da babban yaron nan nasa mai suna Baleru. Wanda Baleru yana ɗaya daga cikin 'yan ta'adda guda 40 wanda suke alis wanda suka addabi ƙasa Najeriya, wanda sunansa ya shiga jerin 'yan ta'addan Najeriya. Wanda kuma a daga bisanin bisani yanzu haka sai aka samu aka kama shi a ƙarƙashin wannan ita kanta ƙungiyar ta sojojin Nijar mai alamar farautar bushiya, wanda aka kama shi a yankin Nijar ɗin, wani yanki da ake cewa Gidan Rinji, wato dai Gidan Mangwaro. Hakikanin gaskiya wannan al'amari ya yi matuƙar ba da mamaki ta yadda sojojin Nijar ɗin suka ji cewa an samu nasarar shigo masu ƙasar tasu ta Nijar, kuma ga inda ake ƙoƙarin a kai hari, wanda suka tashi nan takanas ta Kano suka je wajen ganin cewa sun yi wa waɗannan 'yan ta'adda ku. Cikin yarda Allah da ikon Allah kuwa har Allah ya ba su damar da suka yi wa 'yan ta'addan ku, yayin da suka yi masu ku suka buɗe wuta, aka fara musayar wuta, wanda suka samu nasarar kama su duka babu ragin ɗaka. Lalle babu shakka a ciki ne suka ga shugaban nasu mai suna Baleru, wanda shi kansa ya shiga hannu kuma an ɗaɗɗaure shi. Alamu dai yanayin yadda abubuwa suke nunawa, to lalle babu shakka ba su ji da daɗi ba wa'annan 'yan ta'adda, duba kuwa da sun shiga hannun sojawan Nijar. Wanda daidai wannan lokaci da suka kama waɗannan mutane, ƙasar Najeriya ana so a ji menene gwamnatin ta za ta ce. Shin abin kunya ne a wajenta ko kuma dai ba abin kunya ba, duba da yanayin yadda su kansu sojawan Nijar ɗin suka taimaki sojawan Najeriya, saboda an ce kuwa lafiya ta wa daɗi, to fa lalle babu shakka barin mai ita ne. Yanayin yadda ta'addancin yake faruwa a ƙasar Najeriya, to fa lalle babu shakka baya faruwa a ƙasar Nijar, kuma yanayin yadda suka addaba wa ƙasar Najeriya ba su addaba wa ita kanta ƙasar Nijar ɗin da aka yi nasarar kama su ba. Za mu iya cewa wannan shine karo na fari da suka yi karambanin shiga ƙasar, wanda kuma suka ɗanɗana kuɗar su, wanda a daidai wannan lokaci ido ya koma kan sojawan Nijar ɗin, wanda ake ta yaba musu, ake ta musu godiya da san albarka, yanayin yadda suka samu nasarar kama waɗannan manya-manyan 'yan ta'adda, wanda yake ciki har da gagararren ɗan ta'addan Najeriya wato Baleru, wanda kuma suka tabbatar da cewa idan dai har ya kamata a ce shi kansa Balerin ya zo hannu, to lalle babu shakka Bello Turji ma ya kuka da kansa. Duba da a Nijar yake da tuna an daɗe da shafa babinsa, da kuma wannan cika baki da yake yi, to fa lalle babu shakka sai dai cika baki da alburushi. Sojawan Nijar dai sun yi farin ciki a dangane da irin nasarar da Allah ya ba su ta kama waɗannan 'yan ta'adda ba tare da ta'annakin a kayan gwamnati ba ko kuma rayuwar waɗansu sojoji waɗanda suke na jiki-jikinsu. Lalle babu shakka sun samu nasarar kama su ne ba tare da ɓata wasu abubuwa waɗanda ake tunanin cewa za a ɓata ba. Na farko, ba a yi asarar rayuka kamar yadda ake sare ba, wanda aka kama su kamar za mu iya kira da salon alin, wanda kuma a yanzu haka kalubalen ya dawo kan ƙasa Najeriya, wanda ita ma ake kalubalantar ta akan cewa ita ce ya kamata wannan aikin ta ne, ita ya kamata a ce ta yi wannan aiki, sai dai ta baiwa ƙasa Nijar, ita Nijar ta aikata mata hakan, wanda ake cewa abun kunya ne ga shugabannin Najeriya saboda irin yadda 'yan ta'addan suka yi wa Najeriya ƙawanya, wanda 'yan ta'addan suke kasancewa kamar su ne suke mulki sai abin da suka ce ake yi, wanda ƙasar Nijar kuma aka nuna hakan ba zai yiwu ba. Masu mu ne da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking. Jakadiyar Arewa TV ta mu ce ta ku ce baki ɗaya. Wannan shine takaitaccen rahoto na yadda sojojin Najeriya a Nijar suka kama su kansu 'yan ta'addan Najeriya waɗanda suka hada da su Baleru. Ci gaba dai mana comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.